To mu lura da kuma aye da ta ce ma wala qad karramna bani adam, mun mutunta dan adam. Anan an ce ma an mutunta musulmi ne kadai ko dan adam Allah ya magana?
Dan adam akai magana.
Kowaye a duniya, da Kirista da pagan, ko kaki Allah dan annabi Adam ne. To Allah ya ce wala qad karramna bani adam, mun mutunta dan adam. Saboda haka an wajabtawa su al'umma kuma mutunta junansu nan ma.
Gaskiya ne.
Wajibi ne al'umma su mutunta junansu. Ya kamata hatta lafazi na magana ya kamata mu iya. Yanzu daidai da addu'a ba mu iya ba. Kawai za ka ga mutum yana addu'a yana cewa muna addu'a duk inda musulmi suke Allah ya zannar da su lafiya. To shi kuma Kirista da mara addini, shi kai zanna lafiya, bala'i ya faɗa mashi.
Kuma da haɗa ake.
Eh, duk kuma ana zanne ana rayuwa wuri ɗaya. Bari in tambaye ka da Allah, yanzu mota kawai sai ta yi haɗari, da ta yi haɗari da kai, waɗanda suka zo ceto in Kiristoci suka tadda za su ce ka dalla mu wuce, wannan musulmi ne? In suka zo suka faka, ko kai wane ne, ceto ka za su yi daga wannan halin.
Gaskiya ne.
To yanzu idan aka kai ka asibiti kuma baka da lafiya, shin shi wanda aka kai asibitin nan likitan zai fara tambaya, in shi likitan Kirista ne zai tambaya ce Kiristoci ne ko musulmi?
A'a.
Magana rai zai yi kawai da lahiyarsu. To ya kamata mu koyi lafazi na magana. Yanzu su ma da Kiristoci su ma za su ware kuma su riƙa addu'a suna cewa duk inda Kirista suke Allah ya taimake su, sai musulmi su ce ai wannan jan faɗa ne.
Ƙwarai ko.
To ya kamata zaman lafiya da kwanciyar hankali ka roƙawa al'umma, saboda zaman lafiya al'ummomi duk inda suke alkhairi ne a zamantakewa ta duniya.
Gaskiya ne.
Hatta ta'addanci wa in an yi an tadda mutane an kalkashe, sai ka ji wani yana bada labari yana cewa malam an tadda jama'a musulmi an kalkashe su, an masu kaza, an masu kaza.
Ƙwarai.
To da ba musulmi bane fa lahiya lau kenan. To Qur'ani ce ma wala qad karramna Bani adam, mun mutunta dan adam.
Bani Adam.
Ko a kama yan kidnapping a yi fyaɗe a ce an tadda jama'a musulmi an yi masu fyaɗe, an masu kaza, an masu, duk ɗan adam ba wanda ke so a ce mai zarafi, ba wanda ke so a wulakanta shi. Ko a ce an tadda su a cikin masallaci aka kashe su, to inda coci ne fa, su ba mutane bane wurin?
Ƙwarai ko.
Ya kamata mu koyi lafazi na zamantakewa da juna. Allah mai girma ɗaukaka ya haɗa mu wuri ɗaya, to kowane mutum sunan shi mutum, yana son a mutunta shi, yana so a darata shi, yana so a karrama shi. Shi yasa Allah ce wala qad karramna bani adam, mun mutunta bani adam. Duk inda ɗan adam yake yana da daraja, yana da kima, yana da kyau mu kiyaye da lafuzzan da ke cikin bakin mu, mu koyi addu'o'i da kalamai. Wannan abun yana da alaƙa da zamantakewa mu. Duk wanda ka mutunta shi zai ji daɗi, shi ma zai mutunta ka.
Gaskiya ne.
Mu gyara kalmomin da ke bakinmu. Hatta masu mulki waɗanda suke mulkanmu, ya kamata duka ya zama muna tausan juna. Su masu mulki su tausaya mana, mu kuma ya zama muna da mutunta su da darata su, banda yi ma masu mulki baka addu'a.
Gaskiya ne.
Amma in kaga sun yi wani abu da ya kamata ka yi masu nasiha, akwai halin ka yi masu nasiha. Amma lokacin da kake roƙo masu bala'i, ka manta Allah na ce maka la in shakartum la azidannakum.
Ƙwarai.
In kuka gode, Allah ce san in yi maku ƙari. Wanda Allah ya kawo ya zama suna mulkaku, to ya zama inda kuka ga kuskure ku yi masu nasiha, su kuma su tausaya muku a matsayinku na talakawa, sannan ku kuma ku zama masu biyayya da masu da'a da kuma yi masu addu'a. Addu'an nan taku da kuke sai ta gyara su.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane. Kamar kaya ne kana ɗauke da su masu nauyi, sai ka zo kana cewa wannan kaya Allah ka ƙara masa nauyi. Duka wannan bala'in kanwa zai ƙare?
Kan mai kaya.
Kan wanda ya ɗauki wannan kayan za su ƙare. To saboda haka yanzu suke mulkakku, in kuna yi musu baka addu'a sai tausayi ya hita kwata-kwata, su ci gaba da cutar da ku, ba ku jin to ai tunda dama kun la'ance su, sai ya zama sun daina jin ɗan tausan da ya rage.
Ƙwarai.
Saboda haka mu zama masu lafazi mai kyau hatta a masu mulki, mu riƙe masu addu'o'i, Allah ya taimake su, duk wani abu da suke so su yi na alkhairi Allah ya ba su dama. In akwai inda suke da gazawa kuma muna fata Allah ya taimake su, ya matsa zuciyarsu su yi ma ƙasa adalci.
Gaskiya ne.
Wannan shine abin da za mu sa a gaba. Shine Allah mai girma ɗaukaka yake gaya maka walaqad karramna bani adam. Allah ce mun mutunta ɗan adam. Wa hamalnahum, kuma mun ɗauke su su ‘yan adam ɗin nan fil barri, a cikin tudu. Shine gashi nan iri-iri yanzu, bayan raƙumma da doki da alfadari da jaki, yanzu ga abubuwa na irin su jirgin sama, irin su mota, irin su keke, irin su mashin.
Ƙwarai.
Sai ce kuma wal bahari, haka a cikin ruwa ma ga jirgin ruwa nan.
Ƙwarai.
Ya ce wa razaqnahum min at-tayyibati, kuma mun azurta su da daɗaɗan abubuwa. Wa faddalnahum ala kathirin, kuma mun fifita su akan da yawa, mimman khalaqna, daga abin da muka halitta, tafdilan, fifitawa.
Muna fata Allah ya ƙara mana nasara.
Amin.
Allah ya ƙara mana. Dan haka jama'a, mu koyi addu'a.
Gaskiya ne.
Ba daidai ba ne kai ta addu'a kana cewa duk inda musulmi suke Allah ya zannar da su lafiya. A'a, Allah ka zannar da al'umma lafiya. Saurara ka ji, shin wai waɗanda suke maka jirgi yanzu ka hau ka je aikin hajji, da waɗanda suke maka motar da kake hawa, da wayar ka salula da kake da latsawa, wace maka dukansu musulmi ne?
Ƙwarai.
In ba su samu zaman lafiya da kwanciyar hankali ba, ya za su tuno maka abubuwan nan da kake yi na more rayuwa?
Haka yake.
Hatta kayan ɗaki da ake zuwa a jera duk yana daga cikin basirarsu da hikimominsu. Sutura wannan da kake sawa a jikinka yana daga cikin basirarsu. Agogo da zaka duba yana daga cikin basirori na duniya. Cikin masu basiran nan da masu fasaha akwai musulmi, akwai kirista. Kuma kiristan ma sun fi yawa, saboda Allah ce wa laqad khitarnahum ala ilmin alal alamin. Su banu Isra'ila, Allah ce mun fifita su akan da yawa daga cikin al'umma. To su kuma kiristoci cikin su sun fi yawa.
Gaskiya ne.
Idan ka auna duniya, kai ka san kiristocin sun fi al'umman ma musulmi yawa. To su kuma Allah ce ya ba su ilimi na rayuwa, ya ce wa faddalnahum, su din ai wa anni faddaltukum alal alamin.
Ƙwarai kuwa.
Allah ce na fifita su in dai ilimi ne na zaman duniya suna gabanka. Ya alamuna zahiran min alhayati duniya. To ai ana amfana da rayuwarsu kawai.
Gaskiya sosai.
Su yi kaza a amfana, su yi kaza a amfana. Yanzu sautin nan da muke magana, duk duniya na jin Qur'ani, sun ba da gudunmuwa ciki.
Sosai.
Eh? Ba duk su suka ga Facebook, ga waya, ga magani da in baka da lafiya ma za ka je, duk abubuwa ga sunan na ci gaban rayuwar duniya.
Ƙwarai kuwa.
To ba kwanciyar hankalin da suke da ita yasa suka yi abin ba? Saboda haka in zaka roƙi zaman lafiya, ka roƙi zaman lafiya ga kowa, al'umman musulmi da kirista da Yahudawa da majusawa da marasa addini duka. Allah ka zaunar da mu lafiya.
Gaskiya.
Saboda rishin zaman lafiyar wani yana shafar wani, kamar yadda aya ta ce ma wattaqu fitnatan, ya ce la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. Ce ku ji tsoron fitina, ita zo in fitina ta zo ba ta warewa ta ce su wani ta shafa.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane. In dai fitina ce, to ba wai tantancewa take yi ba. Misali, gobara ta kamo kasuwa, ai fitina ce.
Fitina ce.
Tana tsallake shagon wani? Haka bala'i in ya zo na yunwa ko tsada ta zo, in ka je kasuwa ai ba ma tambaye ka addinin ka. Daga cikin sharuɗan mai shago, a sharuɗan da yake kafawa in za a sai kaya wurin shi, yana tambaye ka addinin ka?
A'a.
Yawa, abin da zai ce ma kawai ba bashi. Haka yake. Malam Bashir kwamfuta ce zai ce ba a ba da bashi.
Gaskiya ne.
To kenan bai daga cikin sharuɗa in za ka roƙi zaman lafiya al'umma, mu fata Allah ya kawo mana zaman lafiya, shine wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. Yace ya Alaramma.